Ya ba mu wannan ɗashi, wannan ɗan muna mashi godiya. Muna fatar Zanna ba wai rep ba, muna fatar 2023 Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala Allah shi yi 2027. Muna fatar Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala Allah shi yi Zanna gwamnan jihar Zamfara. Allah ka ba Zanna kujerar jihar Zamfara. Allah ka ba Zanna kujerar jihar Zamfara cikin ruwan sanyi. Ubangiji Allah ka tabbatar mashi dukkan bukatocin shi na alheri. Allah kuma ka biya mana namu. Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu da nasu baki ɗaya. Ubangiji Allah shi yawaita mana ire-iren su. Ba za mu taɓa mantawa ba, Hausawa na cewa alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya albarkace mu da wani ɗa mai albarka, wani kasance cewa kuma ɗan albarka, ina ya hito wurin aikin alheri, ina za shi wurin aikin na alheri. Wannan ɗa shine Zannan Bungudu, ɗan majalisar mu mai wakiltar Maru da Bungudu. Allah ya saka mashi da alheri. Wannan ɗa ba za mu taɓa mantawa da shi ba akan wani abin ibtila'i da ya faru a yankin Kwatarkwashi, Bungudu ta Gabas na garin Kura. Allah cikin ikon shi ya saukan ma wannan gari da wani ibtila'i na iskan hadari, wannan ya lalata gidaje sama da gida 60, kuma ya kada fol-fol na wutar lantarki kusan fol 12. Shi ne wannan ɗa namu mai albarka wanda Allah ya sanya mashi tausayi da sanin mutuncin jama'a, ya naɗo kwamiti domin a zo a yi ma hakimin wannan gari da al'umman wannan gari jajantawa akan ibtila'in da Allah ya saukar. Shi ne kuma cikin wannan kwamiti ɗin kuma aka samu kuma wasu 'ya'yan yankin na ƙasar Sankalawa wanda aka gabatar da kwamiti na su bi gidaje ɗin nan ɗaya bayan ɗaya a gano adadin ɓarnar da wannan iska ya yi ma wannan al'umma na garin Kura. To wannan kwamiti ɗin a halin yanzu shina nan ya zauna ya bi garin nan gida-gida ɗaya bayan ɗaya, da wanda aka kware ma kwano da wanda ma gidan aka yi mashi marus. Kwamitin nan suna nan sun bi ɗaya bayan ɗaya daga cikin gidajen nan 60 da wani abu wanda Allah ya sauka da wannan ibtila'i. Kusan kwamiti ɗin nan yanzu suna nan kusan sun ci rabin aikin na wannan gidaje da ake wani abu. Don haka na a nan muna ƙara yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu wannan ɗashi, wannan ɗan muna mashi godiya. Muna fatar Zanna ba wai rep ba, muna fatar 2023 Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala Allah shi yi 2027. Muna fatar Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala Allah shi yi Zanna gwamnan jihar Zamfara. Allah ka ba Zanna kujerar jihar Zamfara. Allah ka ba Zanna kujerar jihar Zamfara cikin ruwan sanyi. Ubangiji Allah ka tabbatar mashi dukkan bukatocin shi na alheri. Allah kuma ka biya mana namu. Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu da nasu baki ɗaya. Ubangiji Allah shi yawaita mana ire-iren su. Ba za mu taɓa mantawa ba, Hausawa na cewa giwa bariya ba ta tafiya ɗanta shi rarrahe. Zanna kusan ya gaji mai gidan shi cewa shehi, domin duk wanda ke tare da shehi, tsakani da Allah yake tare da shehi, to duk abin da shehi ke yi na alheri shi ma sai ya koyi da shi. To shehi, ga Zanna nan gare ka, shehi ka riƙa mana Zanna tsakani da Allah, domin mi Zanna yau shehi Zanna ka sani aikin da ka san ka dakata, Zanna na nan yana ci gaba da yi ne. Zanna, yadda shehi ya riƙa ka amana, mu ma ka riƙe mu amana. Zanna, muna nan tare da kai dare ko rana ko iska ko ruwa, muna nan tare da kai. Sannan kuma mun ji ƙudurinka na gyaran hanya daga garin Kwatarkwashi zuwa garin Towa. Ubangiji Allah, Zanna muna roƙonka, Wannan ƙuduri naka, Ubangiji Allah ka tabbatar da shi. Mu mutanen wannan yanki muna tare da kai 100%, 1000% zan ma tare da kai. Ubangiji Allah wa ta'ala subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka tabbatar mana da alheri. Sannan kuma ina godiya ga wannan kwamiti mai albarka wanda ya ba mu haɗin kai. Tun da safe muke nan garin Kura muke wannan aiki, har ga mu ƙarfe 5:30 muna nan muna wannan aiki. Da haka ne wannan kwamiti muna godiya gare ku, Allah sakanka muku da alheri. Ubangiji Allah, wannan abin da ya faru garin Kura, Ubangiji Allah shi tsaye da shi bakin nan, kada Allah shi ƙara maimaita mana ire-iren shi. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya da kwanciyar hankali. Wani ibtila'i da muke fama da shi na jarabawa na 'yan ta'adda, Ubangiji Allah kawo mana ƙarshe. Allah ka ba mu lafiya da wani zaman lafiya. Kuma idan tamu ta kasance, Ubangiji Allah ka cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar ya rabbal alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Akwai wani mai
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugaban wannan kwamiti mai albarka, Alhaji Bala Homawa, a masu girma memba na wannan kwamiti, yan uwana yan siyasa al'umma wannan gari na Kura, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, kamar da shugabana ya faɗa, mu ba abin za mu ce ma Zanna sai dai Ubangiji Allah ya sa ya wuce da yake. Domin a hakikanin gaskiya Zanna alherin shi babu inda bai kai ba. Ba wai ƙananan hukumomin da suka zaɓe shi Maru Bungudu, Zanna babu inda alherin shi bai kai ba a jihar Zamfara. So muna fatar Ubangiji Allah dukkan manufofin da yake ya sa gaba, Ubangiji Allah shi cika mana su. Kuma duk wani abu da zai mashi tarnaƙi a rayuwa, Ubangiji Allah shi kauta mana shi. A madadin mutanen ƙasar Sankalawa, muna miƙa godiya na jam'iyyar APC. A hakikanin gaskiya, kamar da wanda ya gabata ya faɗa cewa mun yini a nan tun da safe muke a nan domin tantance aikin da mai girma Honorable Zanna ya aiko da shi na ibtila'in da ya faru a garin Kura na sanadiyyar ruwan sama wanda ya faru a ranar 16 ga watan 7 shekara ta 2023. Kuma hakikanin gaskiya mun yi abun nan babu son zuciya, babu tunanin daga wata jam'iyya ka hito. Mun yi abun nan kawai a matsayin cewa dukkan wanda yake ƙasar Maru da Bungudu yana da haƙƙi da wannan bawan Allah, kuma bai nuna wariya ba ta nuna fata na cewa wani yayi ni ko wani bai ni ba. So Ubangiji muna godiya da wannan karamci da wannan bawan Allah yi. Kuma in Allah da muna tabbatar ma al'umma ƙasar Sankalawa cewa duk wannan aiki amana ne aka ba mu, kuma da iko Allah za mu sauke wannan amana kamar da ya buƙata. Duk yadda abin da aka ba kai ƙwara guda ba zai salwanta ba, sai ya kai ga wanda abin nan ya ci, abin da ya ci gare shi. So muna fatan Allah shi muna albarka, Allah shi mu Zannan Bungudu albarka, kuma Ubangiji Allah shi ba shi kujerar gwamna 2027 in Allah ya yarda. Ba zan gushe ba sai na yi gaisuwa ga mai girma Wamban Kwatarkwashi, Alhaji Dahiru Muhammad Kura. Muna fatan Allah ya tada gidan shi, Allah kuma shi kanshi da rahama, Allah ya sa mu gama duniya lahira, Allah kuma mu gujurin isko su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma ya ce a je a yi gyaran masallaci.
To ni gaskiya wannan abin ba abin da zan faɗi. Na san Zanna tun farko mun haɗu, kuma gaskiya abubuwan da yake ba mu cewa komai, Allah saka mai da alkhairi. Buƙatocin da yake dukkan munan, Allah ka biya mu dukkan buƙatocin da muka sa gaba. Shi kuma Zanna bi iznillahi, in Allah ya so ya yarda, kujera in Allah ya so ya yarda ta zauna, sai dai lokaci ake jira. Da yadda Allah bi jahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya so ya yarda kujeran Makka, muna fatar daga gwamna kuma ya zama shugaban ƙasa bi iznillahi, da yadda Allah. Muna roƙon Allah ai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa sallam bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqan azim. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya a Najeriya, ka ƙara ba mu zaman lafiya a jihar mu, ka ƙara ba mu zaman lafiya a ƙauyukan mu, ka ƙara ba mu zaman lafiya a gidajen mu, ka ƙara ba mu zaman lafiya da mu da iyalin mu, ka ƙara yassare mu abin za mu siya rabbil alami. Allah muna roƙonka, Allah ka raba mu da ƙaƙa za a yi ya rabbil alami. Allah ka ƙara rufa mu asiri duniya da lahira. Allah ka suturta mu. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu gama lafiya lau da uwayen mu. Buƙatocin mu na alkhairi Allah ka biya mana. Bijahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa nasul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadr al-azim. La hawla wa la quwwata illa billahi wa inna ilaihi raji'un. Walhamdulillahi rabbil alamin.